Shirin Taskar VOA na wannan mako shiri ne na musamman gabanin rantsar da Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Shin menene muhimmancin ranar 20 ga watan Janairu da ake rantsar da shugaban ƙasa a Amurka? Waɗanne abubuwa ne Amurka ke fatan samu daga sabuwar gwamnatin? Domin tattauna waɗannan batutuwa da ma amsa tambayoyin wasu 'yan ƙasashen Afirka, mun gayyato masana harkokin siyasa daga Najeriya da kuma nan Amurkan. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za a iya cewa an kammala dukkan shirye-shirye na bikin rantsar da Donald Trump a matsayin sabon shugaban Amurka a ranar Litinin ɗin nan 20 ga watan Janairu. An tsaurara matakan tsaro musamman a yankin ginin Majalisar Dokokin Amurka da kuma fadar White House, yayin da ake sa ran shugabannin wasu ƙasashen duniya za su halarci bikin. Wannan ne dai karo na biyu da za a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurkan. To kai tsaye ta Skype muna tare da Farfesa Kamilu Sani Fagge, tsohon shugaban sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero a Kano, da kuma Sani Safiyan, masanin harkokin siyasa da ke birnin New York. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Yau barka ka dai.
To amma kafin mu je gare ku, bari mu duba abin da wasu Amurka ke cewa a game da abin da suke son sabon shugaban ya yi. Ga fassarar rahoton Scott Stearns.
A jihar Mississippi da ke kudancin Amurka, an samu mabambantan ra'ayoyi game da abubuwan da ake sa ran gani a gwamnatin Donald Trump karo na biyu. Bobby Joe Harrell jefa wa Trump kuri'a.
I would like to see him definitely take control of the border.
Tabbas zan so in ga ya ɗauki mataki akan iyakokin ƙasar da kuma halin da baƙin haurenmu ke ciki. Ina son taimakawa duk wanda zan iya, musamman ma abin da ya shafi yara ƙanana. Amma kuma ina so in ga 'ya'yana da jikokina na jin daɗin Amurkar da na girma a cikinta.
Wani wanda ya canza jinsinsa ɗan New York, Angelo Meyer, ya damu game da makomar wasu abubuwa a ƙarƙashin gwamnatin da ta bayyana adawarta ga tasirin lafiya da ke taimakawa masu canza jinsi.
Republicans watching need to know.
'Yan jam'iyyar Republican da ke kallon ya kamata su san cewa taimakawa yara masu canja jinsi shi ma na da muhimmanci, kamar taimakawa 'ya'yansu ne, saboda mu ne manyan gobe, kuma muna da ƙwarewa da hikima da makoma mai ƙarfi.
Shane Cushing yana son Trump ya mai da hankali kan tattalin arziki.
Kawai ya tsaya kan alkawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma ya kawo ƙarshen haraji kan tukwicin da ake ba masu aiki, kamar gidan sai da abinci da ya ce zai yi.
Jerry Hilton a jihar Mississippi da cewa tattalin arziki shine abin da ya kamata a ba da fifiko.
Zan so shugaba Trump ya sake sauwaƙe mana tsadar rayuwa. Na gaji da rayuwar hannu baka hannu ƙwarya.
A Pennsylvania, Samira Chifo ta damu game da tasirin gwamnatin Trump kan jikinta, musamman fannin haihuwa da na addini.
Ina tunanin zan rasa hakkokina a matsayin 'ya mace. Ina tunanin na rasa hakkina na addini saboda na ga yana so ya sa addinin Kirista kaɗai a gaba. Kuma na yi imanin cewa wannan ƙasar na maraba tare da mutunta kowane addini.
A Texas, mai goyon bayan Trump, Ross Barrera, ya ce kwarewar shugaban ƙasa mai jiran gado ta fannin kasuwanci zai taimaka wajen gyara ƙasar.
Mutane sun gaji. Abin da mutane ke so a nan shine samun ayyuka. Suna son ingantaccen tattalin arziki. Suna son hauhawar farashin kayayyaki ya ragu. Suna son tsaron kan iyaka. Suna son mai da makamashi.
Muhimmin abin da Trump zai iya yi wa mai kada kuri'a Yale Frasto na jihar Mississippi shine ya bayyana shirye-shirye da ƙudurorinsa a fili.
Zan so ya fito fili ya bayyana manufofin da zai aiwatar a ƙasar, don mu san abin da zai yi, kowa da kowa a jam'iyyar Republican da Democrat.
Abin da ya kamata mu sa ran gani ko akasin haka a cikin shekaru 4 masu zuwa.
Za a dai rantsar da Trump a matsayin shugaban ƙasa a Washington ranar 20 ga watan Janairu.
To yanzu kuma bari mu je ga bakin da muke tare da su ta Skype. Bari mu fara da kai, Farfesa Kamilu Sani Fagge. Shin ya muhimmancin ranar rantsar da shugaban ƙasa a Amurkan yake?
Na, to rantsar da shugaban ƙasa na Amerika yana da muhimmanci ba wai ga ita Amerika kaɗai ba, ga duniya ma baki ɗaya. Saboda kuwa ita Amerika ƙasa ce mai tasiri ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙarfin soja, ta fuskar kimiyya da fasaha. Don haka ƙasashe da yawa, ko da abokan Amerika ne, ko kuwa a'a wanda suke ba sa ga maciji da Amerika, za su so su ga wannan rana, su ga wa za a rantsar, domin su ga kamun ludayin shi wanda shi ne zai tasiri ta wannan fuskoki. Misali, ƙasashe munan na masu tasowa, akwai harkar cinikayya tsakaninmu da Amerika, sannan kuma akwai hanyar taimako wanda ko dai Amerika ta ba da baki ɗaya kai tsaye ko a'a ta fuskar kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a yau Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika za ta janye tallafin da take bayarwa ko nata wanda yake kusan ɗaya bisa huɗun wannan na Majalisar Ɗinkin Duniya, to da ta gurgunta al'amarin. To wa'annan abubuwa su ya sa ƙasashe da yawa suka sa ido su ga wa za a rantsar kuma su ga irin kamun ludayinsa. Don kamun ludayinsa shi ne zai tafar da al'amura, da haka mutane suke da shauƙi da sha'awar su ga wannan rana ta huɗu ta 20 ga wata duk bayan ga watan ɗaya duk bayan shekaru 4, domin a sannan ake sake rantsar da wani sabon shugaba na Amerika.
To, Farfesa, za mu dawo gare ka gaba a cikin shirin. Yanzu bari in zo gare ka, Sani Safiyan. A rahoton da muka sa a farko, ka ji irin bukatun Amurka daga wurin sabon shugaban. Shin kana ganin sauke alkawuran nan zai zo mishi da sauƙi?
A ƙwarai kuwa, abubuwan da ya riga alkawari a lokacin taron gangaminsa na cewa a ranar farko da in ya hau mulki ko kuma aka rantsar da shi zai rufe iyakokin ƙasar Amurka. To na tabbata Trump zai yi wannan, saboda wancan lokacin a 2016 alkawarin da yawa kamfen ɗinsa kenan, kuma yana hawa a ranar farko ya tabbatar da wannan, kuma ya yi magana kuma akan tattalin arziki cewa in ya hau zai gyara tattalin arziki, wanda ke bayan shekara ɗaya da rantsar da shi al'ummar Amerika za su fara ganin wannan sassaukan farashi da yi na kayayyakin masarufi a Amerika da irin kuma menene ma da ya shafi dai al'amuran yau da kullum a Amerika. So a bayanin da muka sa nan, na ga mutane da dama sun yi bayani abubuwan da suke so. Ƙwarai kuwa muna so mu ga cewa Trump lalle lalle, kamar mu 'yan Republican, ya mana alƙawari cewa in ya hau zai rufe border, zai kiyaye kuma illegal immigration. So muna addu'a cewa Trump ya mana wannan abubuwan. Amma abubuwan da tsammanin Trump zai yarda da shi ba ne shine kamar ɗaya daga cikin wanda suka yi bayani cewa kaga ya kamata a ce in Trump ya hau ya ga cewa irin yaran da suke so transition a tabbatar musu ko kuma a ba su easier access na transitioning. So ba tsammanin Trump zai yi wannan ba, saboda dama shi a cikin campaign alƙawarukansa ba babu ciki. Dama shi abubuwa guda uku ma ya fi tsayawa a kai, shine cewa a ran da yana so ya gyara tattalin arzikin Amerika, zai gyara border, zai kuma reducing in inflation. Ina ganin abubuwan da Trump ya alƙawari kenan, kuma ina kyautata zaton cewa zai yi wa'annan abubuwan da ya alƙawari ga jama'ar Amurka.
To, Farfesa, bari in zo gare ka, kana ganin Trump zai iya cika alkawuran da ya ɗauka, zai iya cika su?
Kuma sai a yi la'akari da halin yanayin duniya baki ɗaya. A yanzu gaskiya akwai matsaloli wanda za su sa ko da zai iya ɗaukan mataki, to ba fa za a ga yayi su da sauri kamar haka ba. Na farko dai shine matsalin tattalin arzikin duniya dai yanzu akwai matsala a ko'ina, wanda duk da ya kasancewa ita Amerika tana kallon kanta ne a matsayin ita ce wata jagora a duniya, don haka ta fi ba da wannan muhimmanci. To amma a yanzu inda duniya ta zamanto wani kaman ƙauye ɗaya, wanda abin da yake faruwa a wani ɓangare zai yi tasiri a wani ɓangare. To don haka abubuwan da suke faruwa za su rage wannan tasiri. Sannan kuma abu na biyu shine Trump ya zo yanzu a lokacin da ake famar da tashe-tashen hankali, wanda ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa, suna sa ido da kuma zaton cewa za a ga sassaucin wa'annan abu. Misali, can ga rigingimun Rasha da Ukraine, nan ga na 'yan Falasɗinu da Isra'ila, wanda kuma ga wasu guraren ma duk da ake samun tashe-tashen hankali can Siriya.
To, Professor, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla. Shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC. To gabanin rantsar da Donald Trump ɗin, wani alkali a birnin New York ya yanke wa Donald Trump ɗin hukunci bayan samun shi da laifin yin ƙarya wajen bayar da bayanan kasuwancin shi. Sai dai hukuncin, alkalin ya ce ya sallami Trump ne ba tare da wata ladabtarwa ba. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton.
Abin al'ajabi ya faru a wata kotu a birnin New York. Zaɓaɓɓen shugaban Amurka yana yi wa alƙali bayani ta bidiyo ta yanar gizo, yana iƙirarin cewa bai aikata laifukan da aka tuhume shi da su ba, inda ya kira shari'ar bita da ƙullun siyasa da aka kitsa da nufin kada shi zaɓen watan Nuwamba. 'Yan mintoci bayan nan mai shari'a Juan Merchan ya yanke wa Donald Trump hukuncin tabbatar da laifin a kansa, amma ba tare da tura shi gidan yari ko cinsa tara ba ko kuma sa masa ido, inda alkalin ya faɗa wa Trump cewa tsarin da za a yi amfani da shi kan duk wani mai laifi shi aka yi amfani da shi a shari'arsa. Yanzu shugaba mai jiran gado Donald Trump ya zama shugaba na farko a tarihin Amurka da aka samu ya aikata laifi. An same shi da laifi a kan tuhume-tuhume 34 da suka shafi sauya takardun harkokin kasuwancin shi da niyyar ɓadda sahu kan wasu kuɗaɗe da ya biya wata tauraruwar fina-finan batsa. Trump ya bayyana cewa zai ƙalubalanci hukuncin kotun.
Wannan abin kunya ne.
Masu sharhi akan al'amuran siyasa irin su Shannon Bow O'Brien na Jami'ar Texas ce wannan shari'ar tana da mahimmanci ga Trump saboda ta shafi mutuncinsa.
He doesn't like
Ba ya so ya amsa laifin shi. Ba ya so ya amince da rauninsa ko gazawar shi.
A shari'a ta biyu da ta uku kuma, wani alkali da Trump ya naɗa a cikin wannan makon ya hana ma'aikatar shari'ar ƙasar fitar da rahoton ƙarshe na lauya mai bincike na musamman Jack Smith. Shari'un biyu da duk aka yi watsi da su suna da alaƙa da ɓoye wasu mahimman bayanan sirri da kuma batun yunƙurin hana tabbatar da sakamakon zaɓe a ranar 6 ga watan Janairun 2021, wato ranar da aka kai farmaki a Majalisar Dokokin Amurka. A wannan makon shugaban mai jiran gado ya sake jaddada matsayarsa cewa ba a bi ƙa'ida wajen naɗa Smith ba.
An cire shi ga shari'a saboda wasu abubuwan da ba su dace ba. Me yasa aka ba shi dama ya rubuta rahoton bogi?
Rahoton zai kasance na ƙarya ne, na bogi ne kawai.
Ana buƙatar masu bincike na musamman su gabatar da rahotanni. Babban lauyan gwamnatin Amurka ya ce zai fidda rahoton Smith game da tarzomar da aka yi ranar 6 ga watan Janairu a Majalisar Dokokin Amurka. Fidda rahoton zai janyo tasgaro ga yunkurin Trump na yi wa waɗanda aka tsare saboda tarzomar afuwa.
Idan har aka bayyana abubuwa da yawa kan cewa da yawansu kitsa su aka yi, hakan na nufin zai ba mutane damar kaucewa hukuncin laifuffukan da suka aikata.
Shari'a ta huɗu ta shafi batun yin katsalandan a sakamakon zaɓe a jihar Georgia. An cire lauyan da ya gabatar da ƙarar daga shari'ar saboda dangantakar soyayyar da bata dace ba tsakanin shi da wata mai aiki a ƙarƙashin shi. A dalilin haka an dakatar da shari'ar har sai an yi watsi da ita ko kuma an sake naɗa wani lauyan.
I think the voters are actually
Ina ganin cewa masu zaɓe suna fatan ganin an kawo ƙarshen komai, kuma yanzu za a buɗe wani sabon shafi na wa'adin Trump karo na biyu.
Ina ganin cewa masu zaɓe suna fatan ganin an kawo ƙarshen komai, kuma yanzu za a buɗe wani sabon shafi na wa'adin Trump karo na biyu. A ranar 20 ga watan Janairu ne dai wannan wa'adin zai fara aiki.
To yanzu kuma bari mu duba wasu daga cikin tambayoyin da muka samu daga masu kallon mu. Mai tambaya da ke kan layi daga Yamai na Jamhuriyar Nijar take.
Sunana Aminatu Hashimu, ni 'yar jarida ce daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar. A matsayina na 'yar jarida da kuma mace mai bibiya harkokin siyasa na ƙasashenmu da ƙasashen duniya duka gaba ɗaya. Donald Trump ya yi zama shugaban ƙasa, kowa ya ga irin yadda ya taka. Yanzu da ya dawo, ina so in gane wace siyasa ce ya dawo da ita.
To Farfesa Kamilu, ka ji dai tambayar Amina. Shin ya kake ganin manufofin da Trump zai zo da su yanzu?
Na'am. To kusan idan aka duba shekarun baya da iyi da kuma yaƙin neman zaɓe da iyi, ina ga da wuya a ce an samu wani canji akan abubuwan da Trump ya yi a can baya. Ma'ana, in ka ɗauki misali yanzu da yake magana cewa da ya ci zaɓe zai rufe iyaka, zai yi abu. Wancan a wancan lokacin ma haka yi. Haka kuma yanda yake maganganu da takin tsaka na batun ƙasa da ƙasa da matsayin shi akan Falasɗinu, duk irin wa'annan da wuya zai canza. Sannan kuma da matakinsa kamar na batun sauya yanayi na wato gender, wanda daman yana da wannan mataki, da haka dai ban yi zato za a ga wani canji a Trump ba. Abubuwan da ya bari a shekaru 8 da suka wuce su ne zai ɗora a yanzu.
To ya kake ganin dangantakar shi yanzu za ta kasance da ƙasashen Afirka?
To, ba za ta wani canza sosai ba, domin a shekaru huɗun da ya yi ai kin ga bai ma ba da wani mahimmanci ga Afirka ba. Ina zaton banda Misira da izo a wancan lokaci, babu wata ƙasar Afirka da ya taka ya zo. Amma a wannan karan sai dai a nemi a yi zaton cewa watakil za a ɗan samu canji ta wannan fuskar, saboda irin abubuwa da yanzu suke faruwa a Afirka, musamman a irin wannan tashe-tashen hankali, to ana zaton zai iya sa ɗan canji. Haka kuma batun ciniki, watakil a nan ma a ɗan samu canji, amma ba za a ga wani canji na a zo a gani ba ga yanda kamun ludayinsa yake a wancan shekaru 4 da ya yi na baya.
To ya kake ganin Trump zai magance matsalolin Gabas ta Tsakiya?
To, a wannan kuma ina ga za a ɗan samu bambanci na kamun ludayi ga yanda gwamnatin Biden ta yi. Biden ta fito ƙarara, gwamnati ta fito ƙarara wajen taimakon ita Isra'ila, ba ta ɓoyewa. To amma shi Trump, tun da duk da yake a wancan lokaci shi ma ya ɗauki mataki na goyon bayan Isra'ila. Misali, lokacin da ake magana birnin Ƙudus a duniya baki ɗaya. Trump ne kawai ya ce ya amince da Ƙudus a matsayin headquarter ita Isra'ila, maimakon wanda aka yi yammaci na musulmi, yammaci na Isra'ila, gabashi na musulmi, kawai shi ya ɗauka gaba ɗaya.
To bari mu je ga mai tambaya na gaba. Da mai tambaya na gaba daga Kumasi Ghana yake.
Ni ne Sadiq Abubakar Mas'ud, wanda ake yi ma lakami LB. Ni mutumin kasan Ghana ne kuma daga Kumashi. Abinda nake son yi tambaya a kai ne masana ilimi game da batun swearing in da za a yi kasan America. Mu ma kasan mu Ghana mun riga mun yi swearing in, mun ga abin da ya gudana. Cikin gayyatar da ake gayyato shugabannin kasa, an gayyato shugabannin kasan Burkina Faso. To inda dai zo wannan swearing in nan, ya sa rigan sojoji ne tare da sa, sannan kuma har da ma bindiga wanda yake kusa da shi yake shigo yana gaida shugaban kasan namu Ghana. To amma abinda muke so mu tambaya masana ilimi koko a swearing in America nan da za a yi, sun kasance za su yarda da wanga abu haka yadda ya faru muna kasan Ghana, ko dai a'a ba za su yarda ba, koko nasu ya suke yin sa?
To Malam Safiyan, ka ji tambayar Sadiq. Shin abin da ya faru a Ghana zai iya faruwa a Amurka?
A ban tsammanin abin da ya faru a Ghana zai iya faruwa a Amerika ba, muka tsaya muka yi la'akari da yadda kamar lamarin Amerika yake ciki. Kamar irin sati 2 kenan da suka wuce ko 3 ne, an je an ɗan motar wannan cyber truck ɗin, an je an fasa ta a nan Las Vegas. Lallai za a yi rantsar da shugaban ƙasar Amerika a January 20, kuma akwai matakan tsaro da aka ɗauka. Kuma an gayyace ka, to za a tabbatar cewa in kai ba wani official security ba ne, to ba tsammanin ma za a bari ka shigo ma da makamai ba. To amma akwai wani bidiyo da ya dinga tafiya viral kwanakin baya akan shi Trump ya yaba wa shi shugaban ƙasar Burkina Faso irin sauye-sauyen da ake yi a nan Burkina. So alal misali, a ce ma an gayyaci shi shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore cewa ya zo rantsuwar Trump a America, to ba tsammanin za a bari ya shigo da wannan bindigar ba, saboda duk wani matakin tsaro da za a ɗauka America already ma iya nan a ajiye, because American aka zo wajen tsaro, musamman ma ga shugaban ƙasa, to ba abin wasa ba ne. Kuma muka yi la'akari da abubuwan da ya faru baya lokacin gwagwarmayar neman zaɓe, an nema an kai mai hari sau biyu, na farko ya same shi a kunne, na biyu kuma ba a samu ba. Kin gani? To ba tsammanin wannan za ta iya faruwa a nan Amurka ba.
To za a gayyaci shugabanni domin su halarci rantsar da Trump ɗin. Kana ganin za a gayyaci wani shugaban Amurka? Shugaban Afirka ya zo rantsar da Trump ɗin?
Eh to, ba ma ke iya gayyatan shugaban ƙasar Amurka, don saboda na samu wani labari kwanakin baya ce lokacin da aka mai wannan harbin, babu wanda ya kira shi ya gode mai sai Tinubu. Kuma muka tsaya muka yi la'akari da wancan term ɗin shugaba Trump, kamar yadda professor ya faɗa cewa bai wani al'amura da 'yan Afirka da dama ba. Kuma ki ga cewa kamar irin 'yan Afirka ai guda biyu ne shugabannin ƙasar Afirka da suka zo na Amurka, shine Kenya Uhuru na Kenya da kuma General Muhammadu Buhari. Ina ganin su biyu ne kurin suka zo Amurka. So za mu so mu ga cewa ya gayyaci 'yan Afirka, saboda iyaka 'yan Afirkan da ya gayyata shine zai ba mu damar cewa eh to lallai yana so ya Afirka wasu abubuwa, ganin cewa yanzu China da Russia wannan ɗan lokacin Biden ɗin nan duk sun mamaye Afirka, to shi ma zai so a ce an gurmaya da shi, akwai kuma Amerika ita ma an gurmaya da ita wajen harkoki da ita Afirka. So zan so in ga cewa ya gayyaci shugabannin Afirka zuwa wannan rantsuwa da za a yi on the 20th, insha Allah.
To bari in je ga Farfesa Kamilu Sani Fagge. Ɗazu ka fara magana akan Gabas ta Tsakiya sai na yanke ka. Me kake so ka ƙarasa a kai?
Abin da nake son ce shine cewa yanzu saboda irin tsananin abin da wannan rigima ta ɗauka, wacce har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki wannan mataki, kotun Majalisar Duniya ta ɗauki wannan mataki akan Isra'ila, to wannan zai sa ita shi gwamnatin Trump ko ita gwamnatin Trump za ta ɗau mataki akan wannan, domin ba za ta yi wani ƙasa a gwiwa ba.
Wajen ganin cewa wannan mataki da ake cewa za a kama shugaban Isra'ila ta ga cewa ya tabbata. Amma in ban da wannan, ina ganin kawai sai dai a samu sassauci, amma da wuya daman tun da duk kowane shugaba ne na Amerika ya zo akwai tsari na tafiya, sai dai a samu bambancin kamun ludayi a wajen daga wannan shugaba zuwa wani shugaba.
To madalla a Farfesa, mun gode da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To mun gode Safiyan, barka, mun gode da kasancewa tare da mu. To a daidai lokacin da Trump ke shirin kama aiki, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya kare manufofin gwamnatinsa akan hulɗa da ƙasashen waje. Ya nuna buƙatar Amurka ta ci gaba da aiwatar da manufofin nasa saboda tasirinsu. Sai dai Donald Trump ya sha alwashin sauya alƙiblar hulɗar Amurka da ƙasashen ƙetare. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell na ɗauke da rahoton daga fadar White House.
Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana manufofin gwamnatinsa akan harkokin waje na tsawon shekaru 4 a taƙaice.
Right now, in my view, thanks to our administration, the United States is winning the worldwide competition.
A halin yanzu, a ganina, godiya ta tabbata ga gwamnatinmu. Amurka tana kan gaba a gasar duniya idan aka kwatanta da shekaru 4 da suka gabata.
Compared to 4 years ago, America is stronger. Our alliances are stronger.
Amurka ta fi ƙarfi, ƙawancenmu sun fi ƙarfi, abokan gaba da abokan gasarmu sun yi rauni.
Our adversaries and competitors are weaker. We've not gone to war to make these things happen.
Ba mu shiga yaƙi don tabbatar da waɗannan abubuwan su faru ba.
Biden ya yi bayani sosai kan ƙa'idojin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu. Ya ba da misali da faɗaɗa ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai cewa ƙungiyar tsaron ta daƙile shirin shugaban ƙasar Rasha, Vladimir Putin, na mamaye makwabciyarta Ukraine.
When Putin invaded Ukraine, he thought he'd conquer Kyiv in a matter of days.
Lokacin da Putin ya mamaye Ukraine, ya yi tunanin zai ƙwace Kyiv cikin 'yan kwanaki.
Truth is, since that war began, I'm the only one that stood in the center of Kyiv, not him.
Gaskiyar ita ce, tun lokacin da aka fara wannan yaƙin, ni kaɗai na tsaya a tsakiyar Kyiv, ba shi ba.
Never have.
Putin bai taɓa ba.
Biden ya ce shugabanni masu kama karya kamar na Iran da Rasha da China da kuma Koriya ta Arewa suna haɗa kai, galibi saboda rauninsu ba ƙarfinsu ba. Dangane da rikicin da aka faru a Isra'ila kuma, wanda ya mamaye yankin, ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin kashe wutar rikicin da ta ɓarke sama da shekara guda. Ya jaddada rawar da ya taka wajen musayar fursunoni mafi girma da aka gani a tarihin zamanin nan a bara. Kuma a fadar White House, mai baya shawara kan harkokin tsaro ya bayyana cewa ana samun ci gaba a ƙoƙarin kuɓutar da mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su sama da shekara guda.
We think those details are on the brink of being fully
Muna tunanin waɗannan bayanai suna kan hanyar da za a kammala su gaba ɗaya, kuma dukkan ɓangarorin suna kan hanyar ƙulla wannan yarjejeniya. Ko mun tashi daga inda muke yanzu a zahiri, sa'o'i da ranaku da ke gaba za su nuna.
Masu sharhi na sa ido gabanin kafa sabuwar gwamnatin.
It's very possible that Joe Biden's foreign policy
Mai yiwuwa ne babban abin tunawa a manufofin Joe Biden a kan harkokin ƙetare ya kasance shine shugaban Amurka na ƙarshe da ya goyi bayan dokokin ƙasashen duniya da aka ƙirƙiro bayan yaƙin duniya na biyu, saboda Donald Trump yana so ya kawo gagarumin sauyi a tsarin, kuma ta yiwu ya iya yin hakan.
the last president of the United States to support the world order that was created after World War II, because Donald Trump wants to remake it in a very radical way, and he may end up doing so.
This was Biden's attempt to say that diplomacy was back
Wannan shine yunkurin Biden na cewa an dawo da abin hanyar diflomasiyya, kuma matakin zai yi tasiri a kan manufofin ƙetare na Amurka zuwa lokaci mai tsawo.
I actually think that
Amma idan masana tarihi suka waiwaya baya, ina ganin cewa yadda za su tuna da shi, watakila abin da zai faru nan gaba shine zai tantance hakan.
the way in which historians will remember him is probably going to be defined more by what comes next.
Wa'adin Biden ya ƙare a ranar 20 ga watan Janairu.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.